Wannan yana daga cikin cin amana da yaudara ta aikin da za a baka, mutum ya zaman shi bai zuwa aiki sai ya ga dama. A ka'idar aiki an ce ka zo ƙarhe 8, akwai wanda sai ƙarhe 10 yake zuwa biro, ya zo ƙarhe 11, wani ma sai can kusan midi. In kuma ya zo zai yi ta son ran shi, mutane na jeri suna jiran shi, in ya zo awa 1 awa 2 yana aiki, ya ce ya ruhe an sabka kenan. Tare da cewa aikin nan akan shi kake karɓa albashi, amana ce da aka damƙa ma a wuyanka. Za ga mutum kullum yana retar, lokacin da ya ga dama yake zuwa ma'aikata, saboda me? Yana ganin babu control, ko yana ganin shi yana da dogon hannu, ko yana ganin siyasar su, jam'iyyar su take ke mulki, tunda su ke mulki yadda suka ga dama za su yi aiki. Wannan duka cin amana ne da halinci wanda zaka baiwa Allah amsa shi gobe ranar tashin kiyama. Bal ma akwai waɗanda ba su zuwa ma'aikatan ba sai sun ga dama. Yanzu akwai wanda tsawon kwana 5 ɗin da ake aiki, in ya yi ƙoƙari ya zo kwana 2 ko kwana 3, kuma in ya zo ‘yan awanni ko mintuna ne yake. Akai a cikin ma'aikata akwai wanda yake barin post ɗin shi gaba ɗai. Kamar yanzu misali cikin ansanyan za ga mutum an kai shi daji yana karantarwa, ya baro yara ya ruhe lakon, ya yi sati 1 a cikin gari, sati 2 a cikin gari, wani sai ya wata guda, cikin wata guda da kyar ya zauna ya karantarwar kwana 2. Amma in aka ce maka albashi ya kai lesank ba a biya ba, ledis ba a biya ba, kuma ya yi kowa surutu. Haƙƙin da ya rataye a wuyanka baka nan gaishe. Ka ci amanar gwamnatin da ta ɗauke ka aiki. Waɗannan yara waɗanda aka damƙa su a hannunka ka ilmantar da su, suna bin ka haƙƙi, ka ci amanar su, ka ɓata musu karatunsu. Sannan iyayensu wanda suka ɗauke suka kai su a wajenka don ka ba su ilimi, su ma ka ci amanar su. Duk waɗannan haƙƙoƙin gobe ranar tashin kiyama sai ka ba da amsa a kansu. Ɗoriya akan wannan, wannan albashin da ake baka kuɗin dukkan 'yan ƙasa ne. Duk wani ɗan ƙasa da ke ciki yana da haƙƙi akan wannan albashin naka. Da haka idan baka tsaye da wannan haƙƙin ba, gobe ran tashin kiyama 'yan ƙasan nan za su yi tsaye ga ka ga su a gaban Allah, sai an kwato musu haƙƙin albashin nan da ka ci cikin kuɗin ƙasa wanda baka tsaya ka yi aikin shi ba. Kamar yadda ya kai wa musulmai, sai ya za ga galibi mutane rayuwarsu babu albarka. Sai ka rasa wai mi ya sha maka kai, wata irin musiba ke biye da kai, kana ɗaukar albashin, kana samun kuɗin, amma rayuwarka ta ƙi albarka. Yaya rayuwarka za ta yi albarka kana yaudarar musulmai? Aikin da aka baka na amana kana cin amana, kana danne haƙƙin mutane. Yaya za a yi rayuwarka ta yi albarka? Yaya za hankalinka zai kwanta? Yaya za ka shi daɗin rayuwa? Saboda me? Kana ha'inci, kana sa a cin amana da yaudara.